Isra'ila ta yi barazanar kai farmaki kan manyan jiragen ruwan nan akalla guda 50 da ƙasashe 44 da suka yi tsinke zuwa kan iyakar Gaza domin rushe shingen da ƙasar Isra'ila ta ayyana na ba shiga ba fita, domin ganin sun tabbatar da shigar da kayayyakin da suke tare da su na agaji zuwa zirin na Gaza, wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ayyana a matsayin wani guri wanda yake fama da matsalar ɓarkewar yunwa. Ƙungiyar agaji ta duniya wato Global Sumud Flotilla ta yi Allah wadai da yunkurin da ministan cikin gidan ƙasar Isra'ila Ben Gvir ya ayyana na kai farmaki kan jiragen ruwan domin na kai agajin ɗaukin taimako. Ƙungiyar ta zargi Isra'ila da nufin tsoratar da ɗaruruwan mutanen da ke kan hanyar zuwa ƙasar domin shiga yankin Gaza akan yunkurin kai taimako, a yayin da ƙungiyar ta ayyana cewa adadin wanda suka mutu a cikin yaƙin Gaza zuwa yanzu ya kai mutum 64,000, amma duk da haka ƙungiyar ba za ta karaya akan shirinta ba. Jiragen ruwan sun taso daga yankin Barcelona domin isa ga zirin na Gaza, yayin da Majalisar Ɗinkin Duniya ke ci gaba da ayyana cewa ƙasar Isra'ila tana aiwatar da kisan kiyashi tare da horo da yunwa a yankunan cikin Gaza. Ƙungiyar agajin ta Flotilla Sumud ta fitar da sanarwar ne ranar Alhamis, inda take yin Allah wadai da furcin da ministan cikin gidan na ƙasar Isra'ila Ben Gvir ya ayyana na kai hari akan jiragen ruwan na 'yan gwagwarmaya daga sassan duniya. Ƙungiyar ta ayyana cewa Isra'ila na yunƙurin tsoratar da su ta hanyar kiran masu jin kan kuma 'yan gwagwarmaya a matsayin 'yan ta'adda, inda suka ayyana cewa ba za su tsorata ba, kasancewa abin da ƙasar Isra'ila ta yi karya doka ne, musamman dokar Geneva. Sai duk da haka ƙungiyar ta ce ba za ta tsorata ba, kuma mahukuntan cikinta wato 'yan gwagwarmayar ta ba za su sare ba, za su ci gaba da tafiya don ganin sun sada kayayyakin agajin da ke ɗauke da su zuwa zirin Gaza, yayin da suka zargi yankin yana fama da tsananin yunwa tare da ɓarkewar cututtuka kasancewar kullen da Isra'ila ta yi masa. Jiragen ruwan ɗauke da 'yan gwagwarmaya akalla mutum 200, 'yan siyasa da kuma mawaka sun tashi daga gabar kogin Barcelona a satin da ya gabata, inda ake sa ran a nan da ranar gobe Lahadi za su iya riskar yankunan Tunisia domin shirinsu na kaiwa zuwa ga yankunan Gaza. Tun daga watan Nuwamban bara, kotun duniya ta ICC wato International Criminal Court of Justice ta ba da babban umarni akan kamu ga Firaministan ƙasar ta Isra'ila tare da tsohon ministan tsaro na ƙasar wato Yoav Gallant akan aiwatar da waɗansu laifuka na yaƙi. A lokaci guda kuma kotun ƙoli ta duniya wato ICJ na gudanar da wata zazzafar shari'a tare da ba da umarnin kamu direct akan shugaban firaministan ƙasar na Isra'ila sakamakon hare-haren da suka kaddamar a yankunan Gaza, wanda suka yi ajalin mutum 64,400, akasari yara da kuma mata da tsofaffi. Ƙungiyar agaji ta Flotilla Sumud ta ayyana cewa babu wani tsoro ko barazana da zai hana ta nufar Gaza, ko da ku za ta gamu da kowane irin cikas ne.